Ah, lemon za a baka ne?
A shi ne ka gani.
Yawa gashi.
A shi ne ka gani.
A haɗo ma da cincin ɗin ne?
A shi ne ka gani.
Kai amma ka kwaso rana fa.
A shi ne ka gani.
Yunwa kake ji ne haka?
A shi ne ka gani.
Ah, biredin za a ƙaro ma ne?
A shi ne ka gani.
Gashi. Baka bani kuɗin ba fa.
A shi ne ka gani.
Eh? Kai, kuɗi na fa.
A shi ne ka gani.
Kai, sai magana nake kana wani ashe na gane, me na gane? Ka bani kuɗi na ce.
A shi ne ka gani.
Kai, ko dai garma garma ne kai.
A shi ne ka gani.
A da alama wannan sai a hankali. Na yi sadaka da ban yi niyya ba. Yanzu shikenan ka zo ka taƙaice ni kenan. Ba yadda na iya na yi sadaka kenan. Amma ka taƙaice ni wallahi, wallahi ka taƙaice ni. Ba yadda na iya, ni ma haka Allah ya bani, na yi sadaka, ya na iya.
Haki. Kai Iliya. A'a. Allahu akbar. Ai na cire cire cire.
Ya ka gani? Na yi duka ko?
Ai dama ji ne an ce ka yi ciniki. A'a. Laligar ka a hannunka.
To kai kuwa.
Allahu akbar.
Ai kawai cewa ne ni ma bara in shiga cikin safin manyan yaran nan in je kawai a buga harka. Da cewa aka yi wai in ja jari da wani ɗan kuɗi. Ni kuma na ga kawai ya kamata in shiga mai sama kawai.
Ai da girma ya faɗi. Ai gara jari ya karye.
Kai. Shi yasa nake son ka.
Iliya, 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 Iliya. Wato wannan wai ai ba da hannu ba. A ba da hannu ba. Bara in ɗan fara ɗani.
Ya zaka ce kuma zaka yi ₦100 ne a ciki, bai kamata ka cinye ba kuma.
Wata budurwa ta ce.
Budurwarka?
Ta bani lambar ta da daɗewa.
Kira ta.
Ban samu yadda zan kira ta ba.
A kira ta.
A'a, ai ba sai na sa wannan ba. Ani ba yanzu ba.
To.
Yauwa, ni zan yi aro. Ani zan yi ɗani. Allahu akbar. Yawwa. Hai. Yawwa. Ta shiga.
Ina jin ka.
Barka da wannan lokaci. Yawwa. Ah, ni ne mai sai da soɓo da cincin a nan bayan shago.
Ai na gane ka, ba na kusa da haƙin ba?
Yawwa, nan fa.
Eh.
To dama zuwa ne akan maganar shago, ina so na ji nawa ake ba da hayar shaguna.
Shago annan shagunan?
Eh, tabbas su fa.
Eh, wani ya baka sako ne?
Ba sallahu aka bani ba. Ni ne kawai nake so da karɓi hayar shago saboda ka san rayuwa yadda ta zama, idan kana ɗan samun ci gaba To kai ƙoƙari ka hau step ɗin da yake ya wuce wanda kake kai. Shi yasa na ga ya kamata a ce na nemi hayar shago domin na zuba kayana a ciki, sannan kuma in an ƙara samun ci gaba na ƙara samun wasu abubuwan na ƙara shiga da su cikin shagon na ringa siyarwa a ciki.
A gaskiya ka yi ƙoƙari. Ka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ai haka ake so. Lallai mutum in ya jajirce ba abin da ba zai zama ba.
Gaskiya ne sosai.
A'a, ka ce shagon kake so.
Wallahi.
To shaguna dai abin da ake badawa ₦30,000 ne.
Na'am, na'am.
Eh, sai kuma namu mu dillalai ana ba mu 5,000. Eh, a ka amma na ji daɗi wallahi.
Haka ne. Haka ne.
Eh, Allah ya taimako, Allah ya taimako, Allah sake dafawa.
Amin, amin. Amin, amin. Amin.
Ai abin da za a yi shine namu na dillalan ma ka bashi.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
A'a, ai gaskiya ka yi ƙoƙari.
Na gode, Allah saka da to shikenan, ba matsala, ba matsala insha Allah.
Eh, ai ka bashi. Eh, kuma shi kansa shagon abin da za a yi, zan samu a kasan shagunan na Alhaji ne.
Wai kana nufin Alhaji namu?
Ai nasa ne, ni wakilci kawai nake yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, kuma da yake jajirtaccen mutum ne, abin da za a yi ka bar 30,000 ɗin.
Eh, eh.
Zan same shi ne masa magana. Idan ya ji kai ne, insha Allahu zai wani abu a kai.
To na gode, na gode.
Eh, ƙwarai da gaske.
Na gode, Allah saka da alkhairi. Na'am.
Domin ai ko zama a nan ɗin ma shi ya ce min ka ce, kai shi ya ce min ka zauna.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
To babu damuwa, babu damuwa.
Gaskiya ne.
Insha Allahu da yake mai zuciya ya taimaka ne zai taimaka.
Eh, to na gode, na gode, na gode.
Kar ka damu. 30 ɗin ma ba zan yi gaggawa karɓar ta ba.
Na gode.
Zan je in fara samun sa da baki.
Eh,
Idan na same shi abin da ya ce za a yi.
insha Allah, na gode, na gode.
Kai alhamdulillah, ai kai ƙoƙari.
Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi.
Yaro haka ake so.
Gaskiya ne, na gode.
Komai idan ka jajirce sai Allah ya dafa maka.
Wallahi tallahi.
Eh, yayi kyau, yayi kyau.
Na gode, na gode. Allah saka da alkhairi.
Eh, a ɗan turo min da abin nan ɗin.
Allah saka da alkhairi. To ba komai insha Allah za a turo.
Eh, eh, a sa yaro. Yau da cincin ɗin.
To shikenan za a turo da shi.
Yauwa. Dam.
Salamu.
Alaikum salam. Alaikum salam dan uwa.
Ya aka ya gari?
Wallahi alhamdulillah.
Ya kuma kasuwa?
Ga ta nan muna ta fama.
Kana nan kana ta fama.
Wallahi.
Ai ba sai fama.
Kasuwa dai ga ta nan tana ɗan garawa alhamdulillah.
To ni ban gama ka sauke ni da ko ɗaya daga cikin abubuwan da kake sayarwa.
Ha ina. Wannan aya ƙididdige yake. Komai da kake gani nan a lissafe yake. Na lissafa riba sannan na lissafa uwar kuɗi. Yanzu idan na baka ya zan yi kenan? Na shiga cikin uwar kuɗi, yaya zan yi da riba yaushe ta yaya zan je na samu na ƙaro wasu? Kaga ba dama na ɗauka na baka, sai dai ko ka tara gaba, in gaba ka zo in Allah ya taimaka lokacin da ɗan muwalati sai na ɗauka na baka.
Baya ma ba a bani baya za a gaba ma ba.
A in ka zo lokacin akwai muwalati zan iya baka, amma dai gaskiya yanzu ba zan iya baka ba saboda na riga na lissafa abin nan.
To na ji ba wannan ba, yanzu zuwa na yi musamman gurinka.
To ina jin ka, me ya kaka?
Ko 100 za ka bani zan sa kati.
To gaskiya dai ɗarin nan ba ta. Dan gaskiya ba zan iya baka ₦100 ba. Sabida yanzu ban iya ɗaukar cincin ko soɓo na baka ba sai ₦100.
Tab.
Ta yaya ita wayar da ka riƙe ka ɗauki ɗarin ta baka mana?
A'a kaga kakka ci min mutunci mana. Daga zuwa karɓar kuɗi ku faɗa ma matsalar mutane kenan. Ya?
Babu wani zancen cin mutunci, ba zancen cin mutunci. Ni fa wannan kayan na kasa nake siyarwa su ne suke bani kuɗin.
To.
Kai kuma ka ce sai waya za ka riƙe. To me yasa wayar ba za ta baka kuɗin da za ka saka ba?
Kai wai a tunaninka wannan kayan da kake siyarwa shine zai sa ka yi kuɗi?
To kai wannan wayar da kake riƙewa ita za ta baka kuɗin? Eh, gaya mun.
Shikenan kawai ka ce dama wulaƙanta ni ka so mai tun yanzu. To shi a ka ji ai kana da kayan siyarwa ba za ka ci ba, ka gwammace cikin kama ya ringa jin yunwa. Amma Allah kiyaye wallahi wannan.
To, ce maka aka idan ana sana'a kawai saka sake a gaba a kama ciko kenan ko? Haka aka ce maka ake yi.
To amma irin wannan sana'a to Allah wadanta ka zauna ba za ka ci ba, kuma sannan kana sannan da kayan cin a gaban ka ba za ka ci ba, ba za ka fitar da kuɗi ba.
To,
Wannan makon naka ma kai yayi yawa wallahi.
kaga na fa ɗauka ziyara kawai ka kamun a matsayin ka na ɗan uwana. Tunda ba ziyara ka kamun ba za ka iya tashi ka tafi.
To kora ta ma kake?
Eh, za ka iya tashi ka tafi.
Ba za ka zo gaban kayan sana'a ta ba kuma ka zo ka addabe ni, za ka iya tashi ka tafi.
To a haka za ka kare a wahala wallahi. A ce kana sana'a ba za ka ci kayan da kake ci ba kuma ba za ka fitar da kuɗi ba. Ai bai kamata.
Ta yaya zan kare a wahala? Gashi ni ina sana'a kai kuma kana yawo da waya babu kuɗi a ciki, ta yaya zan kare a wahala? Tsakanin ni da kai a ga wanda zai kare a wahala.
Eh, na ji. Amma wallahi in dai ka fara ci min mutuncin nan za mu raba gari da kai wallahi.
A to.
Kana dan uwana a ce sai ka ringa haka za ka kare da wahala wallahi.
To na ji dai, je ka, ni dai ba zan ba da ₦100 ba, in ya so ka je wayar ta baka. Eh? To na nawa? Aha to. Madalla.
Yawwa Musa, abin da ya kawo ni shine duba ga irin yanda ka zo ka nemi alfarma in baka ɗan guri ka zauna domin ka dinga sai da wannan soɓo da ɗan cincin.
Gaskiya ne.
To shine nake ganin kamata yayi nan gurin, tunda Amiru ne yake zaune a gurin, kuma ina so in buɗe masa wani kantin a sabon gini na da na yi.
Eh, gaskiya.
To shi sa nake ganin me zai hana kai ka ci gaba da zama a nan.
To amma Alhaji ban tari numfashinka ba.
Eh,
Ina ganin idan aka ce na zauna a kantin nan kamar ina zaune ne a ƙarƙashinka, kuma ina ganin kamar babu ci gaba.
eh.
Ni kuma da yake so nake na samu ci gaba, shi yasa nake so a bani wanda zan samu na haya, wanda zan dinga ƙoƙari ina saka nawa domin mu samu ci gaban a gaba.
Abin da nake nufi da kai ba wai ina nufin ka zauna a ƙarƙashina ba ne. In na buɗe maka abin yanda za ka fahimta, ni zan sai maka firij kyauta saboda Allah. Saboda yabawa da tunaninka da hankalinka da yanda kake gudanar da al'amuran sana'arka bisa tsari da dogaro ga kai. Wanda ya kamata mu masu kuɗi mu dinga duba irin wayannan abubuwan muna tallafawa ire-irenku domin ƙara muku ƙarfin gwiwa akan harkokinku. Wannan abu na ban maka kyauta ka zauna.
Na gode sosai, Allah saka da.
Insha Allahu wajen gobe za a fara abun nan ɗin, zai zo duk zan sa ya killace kayan gefe guda, a zo sai a killace ɓangaren da kai za ka dinga ci gaba da al'amuran naka.
Na gode Alhaji, Allah saka da alheri.
Babu komai, babu komai.
Na gode, Allah saka da alheri.
Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Amin amin. Amin amin.
Ni zan tafi.
To a sauka lafiya Alhaji.
Yawwa, Allah ya sa.
Sauka lafiya.
Amin.
Kai. Wato Hajiya Sa'adatu, ina godiya da irin kulawar da kike bani. Haƙiƙa ina samun kwanciyar hankali haɗuwata da ke. Ƙwarai kuwa. Hajiya Sa'adatu kenan. Wato ina jin daɗi yadda kike kwantar min da hankali da wannan zaƙaƙan kalaman naki. Wato Hajiya Sa'adatu, idan ina jin wannan zaƙaƙan muryar taki, nutsuwa ce take shiga jikina nake jin daɗi. Ƙwarai kuwa. Ai ba zan iya rabuwa da ke ba. Domin ina ƙaunar ki kuma ina fatan ina burin ni ma in samu dama don in baki kulawa a rayuwa. Ƙwarai kuwa. A to babu matsala. Insha Allah a nan da minti 15 ma ni zan iya kiran ki. Ai ba na son in kasance ba tare da ke ba a koda yaushe. Yanzu ma kawai don kin nemi uzuri ne ba kuma zan kira ki insha Allah an jima. Yawwa. To na gode. Kai.
Abokina, wai ni duk wayannan da kake baka taɓa bani ita mun gaisawa kuma baka ce min mu je na ganta ba.
A ya aka yi? Tab ida. Matsalar sabon shiga kenan. Ai lamba na haɗa. Ina haɗa lamba na harba. Sai tsaraf sai na ji mace ta ɗaga. Muryar ta zaƙa mana.
Haba kai, wai dama haka ake yi?
Kawai sai na ɗare. Tab! Lallai. Sabon shiga ne kai. Wato ai kar ka tsaya kana walla kanka. Wai sai ka ga mace ka bi ta a hanya, a'a kawai ka haɗa lamba. Kana jin ƙato ya ɗaga sai ka katse ko ka ce wrong number. Kana jin mace sai ka ɗora inda ka tsaya.
Ai ni ran nan na ga wata wai na bita ina nuna mata alamun ma na yi wayar ta kalle ni ta ma saurare ni, wai na ga take saurara ta, ashe ma kawai ni na dama na ƙyale ta.
A'a bawo ne kai. Ai tun da ka shigo layinmu za mu ɗora ka a turba. Koya ma yadda ake salo na siyan zuciyar mace.
Amma kai ƙarshe ne mutumina.
Amma kar ka damu, ai da ka bi ta ka wahala kanka. Ai daga nan network zai dinga yi ma aiki.
Allah.
Da ka harba shi ba sai ka taka kafa ka je ba.
Shi kenan.
Ni yanzu ba gashi ba har kuka take a kaina.
Yayi daidai. Kai.
Allah wallahi.
Kai ƙarshe ne wallahi.
Iliya, Iliya, kamar ai inda muna tare zan dora ka akan turba.
Ba matsala.
Zaka hau turba ran dan dan ka tafi.
Ai Shi yasa kana cewa in baka aron waya naga ai kai na tafiya ne kawai sai ne ma na
Ai haɗuwa da ni da kai alheri ne. Ai abotan ba ta banza bace. Iliya, Iliya, ai kai mai wuyar da ka samu ka sai wannan waya.
Dan uwa, ya garin ne?
Alhamdulillah.
Kwana biyu.
Ko da yake ma ni fushi nake yi da kai. A ce kai ka haɓaka guri yayi guri irin haka, amma wai sai dai in ji a gari?
A'a, to ai dole ka ji a gari. Lokacin da nake tashi na fita siyo kankara, baka tashi daga bacci ba. Lokacin da nake dawowa na zo na kwanta, kai kuma baka da daga yawon ka ba. Ta yaya za a yi ka sani?
Yanzu dai ba wannan ba, zuwa ne ka ara mun ka sa ara mun katin 300 in sa a wayata.
A'a, ba na siyarwa.
To sai ka ara mun 300 in je wani gurin in siya ma.
A'a, kuɗin da nake bin ka ma baka bani ba, yaya za a yi na ƙara ɗaukar wani na baka? Ba zai yiwu ba. Amma yanzu idan kuɗin kake so, ka zo na ɗora maka talla ko na fiye wata ne, ka je idan ka siyar abin da na ɗauka na baka sai ka yi duk bishashar da ga dama da shi.
Kamar ni in yi tallan fiye wata?
Talla ba sana'a ba ce? Ni ba da ita na fara ba?
Bara kawai in wuce, naga ka fara wulakanci irin na masu kuɗi.
A'a, ba wulakanci ba ne ba. A'a, kaga.
Malam, ko kai ka kira waya na yanzu?
Kai, alhamdulillah. Dama yanda nake jin muryarki a waya haka zan ga fuskar ki san taleliya mai kyau haka?
Kai dala malam dakata. Hanni zaka zo ka ce wa ka kira ka zo ka kira na a waya? Ka dube ka fa. Ni yanzu zaka kira a waya ku kuna haɗa lambobin mutane. Kuna kiransu. Ka dube ka, ka kalle ni, ka zo ƙofar gidan mu ka ce wai ka zo guri na.
To me a ciki?
Kai baka ji kunya ba?
Dan na zo gurin ki, ki tsaya a buga harka a ki samu arziki ki bar arziki. Amma sai ki zo kuma daga farko.
A ina arzikin yake? A ina arzikin yake? A gurinka? A hakan? Ai ban ga arziki ba.
Kinga duk ba maganar wannan bace.
To dakata ka ji. Ba kuna haɗa lambobin matan mutane ba. Kuna kiransu a waya. Wallahi tallahi daga wannan idan na ƙara jin ka kira waya na ko na ganka a ƙofar gidan nan, ka tabbatar sai na ɗaure ka.
Tam.
Ina gaya ma, kuma don haka ka bar ƙofar gidan nan idan ba so kake in tara ma jama'a su ma duka ba.
Sai wani abu yake yi kamar wone, ki tsaya an gaya miki akwai arƙalla, a buga arƙallan nan ko ba haka ba, amma kin zo kuma maimakon ki zo yanda muke a waya mu yi hai hai kuma kima.
Dawa, dawa. To ai mutum arziki ake magana arziki da shi ba kai ba wannan abun.
To za ku ki je ki nemo abun nan, ki tsaya gwanda ki tsaya mu sasanta.
To ka san na yi, ka bar ƙofar gidan nan, ba so kake yanzu nan in tara ma jama'a ba.
Tam. A ce wannan yarinya amma ta raina hankali ma wallahi, abu kamar an fige kaza. Ni za ki raina wa hankali ma ki ringa gaya min waɗannan magungunan? Wannan yarinya bai kamata ma ya ƙyale ta, wata tsiga yau da ita kamar an tsarar da ita kamar kunun kanwa. Ha? Ke wannan ni na zata ma zan ga wacce ta ɗan fiki nama ma, amma ke kashi ni kashi me za a buga a harka? Ai ba wani harka da za a yi. Haba, wata tsarara da ke kamar kunun kanwa.
Abin da ya sa ka ga na taso na zo har wajen sa, watakan wani al'amari ne ya taso, wanda kuma wannan al'amari baya rasa alaƙa da kai. Don haka na ga ya kamata in sanar da kai halin da ake ciki, ko za a samu abin yi ta ɓangaren. Akwai ɗan uwanka, shi ne Basha. To wani kes ne ya faru da shi wanda a yanzu haka yana hedikwatar mu ta Hisba. Abin ba daɗin ji, kuma ban yi zaton a ire-iren ku akwai mutumin da za a samu ya aiwatar da irin wannan abu ba. Wani bawan Allah ya zo ya same mu a ofis ya ba mu report cewa ga wani mutum yana kiran matarsa lokaci zuwa lokaci har cikin dare, matar aure. Ƙarshe dai tunda mu aikin namu haka yake, haka muka tashi ba ji ba gani. Ƙarshe dai Allah ya ba mu nasara muka kamo shi ta hanyar bibiyar ita lambar tashi. Ƙarshe sai muka ga shi wannan ɗan uwan naka. A taƙaice dai yana can, kuma ka san mu ɓangaren aikin mu aiki ne wanda yake buƙatar tsawatarwa da maslaha da kuma gyaran zukata.
Don haka kafin mu kai ga yanke masa hukunci ko mu ce mu tura shi ga inda abu zai je gaba, tunda irin wannan kes ɗin in ta ƙure har kotu ake zuwa.
Gaskiya sosai.
Sosai shi ne na ga ya kamata in zo in sanar da kai. Idan akwai wani abu da za ka iya yi a kai kafin maganar nan ta je gaba, tunda ɗan uwanka ne kuma Hausawa sukan ce wai hannunka baya riɓewa ka yanke. Shi ne dalilin da ya sa dama ka ga na zo na ce bari in same ka in sanar da kai abin da
Gaskiya Iliya dai bai kyauta. Domin kuwa ko ba ɗan uwana ba, bai kamata a ce wani yana ɗaukar waya yana kiran mata. Kuma ka ɗaga ka ji cewa matar wani ce, kuma ka ci gaba da kiran. To amma matsalar da ake samu a nan, maganar gaskiya Iliya fa baya jin shawara. Duk wani abu da zan iya yi a kan Iliya, na riga na yi na gama. Na fita daga cikin lamarin Iliya. Maganar gaskiya yanzu babu abin da zan iya wa Iliya. Yadda ya je ya kira waya aka kama shi, haka zai san yadda zai yi ya je ya fito daga wurin nan. Domin ko babu yadda zan iya da shi. Na yi, na yi, na yi, innan mu ta yi, ta yi, ta yi, ba yadda muka iya. To kaga yanzu mai gari ya waya, ni gaskiya ba abin da zan iya masa dai a yanzu.
Ba a ƙinta mutane. Kuma Hausawa sukan ce wai tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan kuma haka Allah yake lamarinsa.
Shi ruwa kan doka.
Wani lokaci sai ga an fitar da gurɓatacce a cikin kyakkyawa, wani lokaci an fitar da kyakkyawa a cikin gurɓatacce.
Haka ne. Wallahi. Sosai sosai.
Mu dai gaskiya yadda muka san tun mahaifinku da zuri'ar ku ana samun kyakkyawa shi, to amma shi ba mu san ina ya samo wannan ɗabi'a ba.
To wallahi.
A ce matar aure ka kira ka ji matar aure ce, amma saboda son zuciya da kuma shaiɗan ya maka fitsari a ka, kawai ka ci gaba da matsa mata da kira a waya. Ina ba ai ya munana.
Wallahi na gaya maka lokacin da muka samu kuɗin nan, ni na zo na fara sana'a da kuɗin, na yi na yi da Iliya ya zo shi ma ya fara sana'a. Wai kawai ya zo ya siyo waya. Yanzu me ga abin da wayar ta ja masa. Yanzu ka duba ka ga abin da wayar ta ja masa. Ko ya ƙi ko ya so yanzu da ya shiga inda ya shiga ba dole ma sai ya yi nadama ba. Waɗanda suke zuga shi ya je ya yi, yanzu su suna ina waɗanda suke zuga shi ne. Yanzu ba gashi sun kai shi sun baro shi ba. Shi ya sa to ka gani ba yadda ban yi da Iliya ba.
Kowa ya ƙi ya ƙi gani.
Ƙarshe har magana ya kar ka ga irin maganganun da ya ringa gaya masa. Kar ka ga irin maganganun da ya ringa gaya.
Ba matsala. Yanzu yadda za mu yi, ni zan tura. Dama dan saboda kyakkyawar mu'amalar da ke tsakaninmu, kar ka ga an ji abu katsam, ka ga cewa ban yi maka adalci ba tunda ana zama na mutuntaka na ce ba a sanar. Tunda abin ya zama da haka ba matsala insha Allah. Duk abin da ya kama kuma to a dai taya shi da addu'a Allah ya shirya shi kuma ya raba shi da wannan ɗabi'a mummuna.
Kai, ina jin yunwa.
Ni ma yanzu zuwa zan in ji ya me za a yi ne.
Allah ina jin yunwa.
Ka san gaba ɗaya aljihun ba komai.
Haba da Allah.
To dama ba haka muke ba, sai dai kawai ga sutura ga waya amma aljihu sai yanda ta yi.
Gaskiya ina jin yunwa. Lafiya?
Ina zuwa, ina zuwa. Hello, Halilu ne?
Ko to ko ni ake ne?
Kaka takata.
Ni nake amfani da wayar kasu nake kira.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Wa alaikum salam.
A da Allah, waye mai wayar da aka kira yanzu?
Ni ne, wannan kuma abokina ne Haidar.
A'a, ai mai waya ake nema, ba Haidar ba, ni me nawa.
Ok, dama kai ne Haidar?
Eh, ni ne Haidar.
To alhamdulillah. A taƙaice abin da ke tafe da mu jami'ai ne mu daga hukumar Hizba. Ainihin ita wannan namba da muka kira yanzu ana amfani da ita wajen kiran wata matar aure, wanda mijin wannan mata ya kai kokensa ga hukumar Hizba, wanda muka sa ta a gaba muka ci gaba da bibiya, kuma Allah cikin hikimarsa ga shi har mun riski ainihin inda matsalar ta kunno kai.
A ni shi ga mai wayan nan.
Yallaɓai. To ai kai kake kiran da waya, ni ban taɓa kira da ita ba ma yallaɓai.
Ok, kai ne Haidar ko?
Eh, Aliyu Haidar din.
Shi kuma shi ne mai waya.
Eh, na a yallaɓai baka fahimci al'amarin ba ne.
Eh,
Ok, to ai ta faɗa gidan sauƙi.
shi ne Haidar.
To alhamdulillah mafi maslaha dai Za mu je da ku gaba ɗaya.
A'a, me za a'a, ni na ban masa wayar.
Eh, sai ku. A ba matsala ai a can
A'a, shine mai
Na ban ma
dafe min shi.
wayar, wai ya me haka wai?
Ba matsala.
Yalla bai.
Wai.
To yanzu dai ka gani Iliya, ka ga abin da wannan waya ta jawo maka. Yanzu mai gari ya waya. Ka ga dai sai da na je kotu na biya ₦10,000 sannan na belin ku. Ya kamata ka gane kuskurenka.
Mun gode Musa. Dan da ba dan kai ba, ban san wanda zai yi belin mu ba. Allah ya saka da alheri.
Haidar, duk kai ka janyo min wannan. Ba don haka ba, da ba zan shiga wannan halin da na shiga ba. Yanzu kan gashi nan ka janyo, yanzu ba ni da kuɗi, ba waya a hannuna, sannan gashi mun sha wahala. Wannan bai kamata ba, mugunta ce kai wa mutane.
Ato, in dai har ka gane kuskurenka, to har yanzu ƙofa a buɗe take. Shawara ga matasa, ya kamata matasa su gane daga ƙarami ake komawa babba. Sandar da take hannunka da ita za ka yi duka.
Musa, da Allah ina son komai ya wuce. Yanzu gaba ɗaya na ji rayuwar ba daɗi. Yanzu na yi tunani ina son ne ka taimaka min mu taimaki juna kawai na samu abin yi.
To alhamdulillah, tunda har Allah ya sa ka gane rayuwar da ka ɗauka ba mafita ba ce ba. Yanzu za ka yi tallan lemon ne ko kuwa?
Ai yanzu ko me na samu waye zan yi. Tunda rayuwar duk na gane wahala ake sha. Gwanda kawai mutum ya samu sana'arsa ya rufa wa kansa asiri ya taimaki iyayensa da kuma al'umma.
Haka ne. To amma ran nan ma a bakaniken nan na kusa da ni ya neme ni yake tambaya ta shin ko da Allah zan samu masa wani yaro wanda zai dinga taya shi aiki? To tunda yanzu Allah ya sa ka zo, sai na samu na kai ka gurinsa, in ya so ina ganin shi zai iya wato ainihin kula da haka.
Ba matsala, insha Allahu zan je, zan yi kuma duk wani abu da ya dace a gurin insha Allah.
To wani hanzari kuma ba gudu ba.
Eh.
Dole in zan kai ka gurin nan da sharaɗi. Dole ne sai ka kasance mai ladabi da biyayya. Sannan kuma sai ka gane cewa rayuwa da step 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 ake hawa, ba lokaci ɗaya mutum yake zama ƙololuwa ba. Sannan idan muka je gurinsa, kada ka gan shi cewa yana jan mota ko kuma yana iya siyan kaza da kuɗinsa ya ci, kai tunanin kai ma daga zuwanka za ka iya siyan kaza ka ci ko ka hau mota. Ka gane wannan. Yana da kyau ka gane cewa daga ɗan koyo ake farawa, sannan a fara iyawa, sannan a iya, sannan kuma a zo a kai ga abin da ake so a kai.
Insha Allahu duk wani abu dama na riga na gane shi, tunda dama gashi dai muna tare guri ɗaya kuma muke kwana muke tashi, sai dai kai ka tafi ka je neman kuɗinka, ni kuma in shiga yawo gari, sai ya zama ma wahala nake sha. To kaga ko ta kanka dole in gane cewar daga ƙarami ake zama babba, tunda yanzu gashi na je babban shagonka na ga abu yayi, alhamdulillah. To insha Allahu dan na zauna a ƙarƙashin wani ba komai, zan yi mai biyayya in Allah ya yarda, kuma za mu samu abin da muke so, mu samu dai mu rufa wa kanmu asiri insha Allah.
Duk wannan hange-hange da gane-gane da waye da menene duk ka ajiye shi. Yanzu ka zauna kam kamar yadda ni ma nake zaune kam, mu zauna mu kula da rayuwarmu sannan mu taimaka wa iyayenmu.
Ba matsala insha Allah.
Yawwa, to haka ake son ka. Yanzu abin da ya fi mu ma je kawai yanzu mu je na same shi na nuna masa kai, in ya so sai na gaya masa sai ya faɗa mana ranar da za ka fara zuwa aiki.
To ba matsala.
Zai fi mana sauƙi ina ganin ko?
Eh, ba matsala.
To mu je kawai.
Eh.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka dai.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Awun lafiya.
Yawwa, gashi na ka maka shi da na kai dawa gwanda na kai gida. Shi yasa na ce masa bara na kawo shi gurin ka dan ya dinga taya ka aiki.
Haka ne.
To yanzu gashi.
Sannu da zuwa. Lafiya ƙalau. Madalla.
To kai gashi na kaka gurinsa sai ka kula.
Ba matsala.
Duk abin da aka ce ka yi daidai da tsinke aka ce ka ɗauko ka miƙo, ka ɗauka ka miƙo, sannan duk abin da za ka yi ka saka ido a kai, duk abin da aka nuna maka ka saka ido a kai sannan ka riƙe. Kar na ji Kar na gani, kar na ji, kar na gani, kuma mutumin nan mutumin kirki ne, kaga makocina ne. Don haka yana da sauƙin kai, duk abin da kake buƙata zai koya maka, ka zauna lafiya da shi. To gashi, na gode fa, na gode, gashi nan sai ya zo ya fara.
Bakin ƙoƙari na Allah ya.
To na gode, na gode, sai ka zo ka fara ganin abin da za a wannan. Ni zan ƙara.
To, sunana Iliya.
Ni kuma sunana Muhammad Umar. Zan koya ma aiki bi izinin Allah ta'ala. Aiki kuma da gaske.
Na gode.
Insha Allah cikin ƙanƙanin lokaci za ka iya fahimta. Yanzu kaga wannan shine top cylinder.
Ni na ƙara sai ka.
To, na gode.
Shi wannan idan ka dube shi ka gansu, wannan shine abin da ake kira bawul kenan.
Bawo.
Eh, kaga wannan shine na wuta. Ka fahimce ni?